Shi mai girma shugaban ƙasa ya yi tunani mai zurfi ta ya za a iya karkatar da waɗannan kuɗaɗen domin mu samu sauƙi na raɗaɗin da muke ciki. To shugaban ƙasa ya magana cewa a cikin wannan kuɗin ya raba abun kamar gida shida ne. Kaso na farko a cikin wannan kuɗaɗen zai ware naira biliyan 75.
75.
Biliyan 75.
Mm.
Biliyan 75 ce miliyan 75,000 kenan.
Mm.
Za a farfado da masana'antu guda 75.
Ok, masana'anta.
Masana'antu guda 75.
Eh.
Wanda wannan masana'antun ba manyan masana'antu ba ne can haka.
Mm.
Ma'ana sana'o'i 75 za a sake farfado da su, za a energizing ɗinsu, a hura musu rai. Ma'ana ce ga wannan kuɗin an ware naira biliyan 1 kamar yadda shi ya faɗa domin a ba mu masu harkar trader misali.
Mm. Mhm.
Misali na bayar tunda ba su fitar da listin ba.
Mm. Mm.
Masu harkar trader ga naira biliyan 1 an ware, ku je ku karɓi bashi, za ku biya cikin wata 36, ma'ana shekaru 3.
Shekaru, shekara 3. Mm.
Amma akwai ƙarin kaso 9 na kuɗin da ka karɓa, in ka tashi dawo da su za ka dawo da su, abin da ake ce ma interest.
Mm.
Wanda wannan gabar tana da kyau malaman addini kuma sake buɗe ƙwaƙwalansu.
Mhm.
Saboda da yawan musulmai mu masu wa'azi ne, muna gaya mutanen mu ku nisanci riba, ku nisanci riba.
Mhm.
To malamai su fito da fatawa, in ma ya zama cewa a je a gaya ma shugabancin ƙasa mu musulmi mu ba sa karɓar riba, da haka a nema mana mafita. Ko kuma malamai su kalli tsarin kuɗin su mai da shi ya koma kamar bai salam ko wani ma'amala ta cinikayya waɗanda za ta iya halatta mana karɓar wannan kuɗin ya zama kamar mudaraba muka da gwamnati.
Mhm.
Ma'ana ba wai bashin kuɗi da kuɗi za mu yi ba, a'a za mu yi akadi ne na tsarin kullin cinikin ga su sun ba mu kuɗi mu je mu yi kasuwanci da su.
Mhm.
Amma in mun tashi da kuɗin za a raba riba, amma gwamnati na da kaso 9 cikin 100 na ribar da za ka samu.
Mm. Kai kana da kashi 99.
Kana kaso 91 na riba, ita kuma gwamnati tana da kaso nawa?
Da ɗaya na riba. Tara.
9 a cikin 100. Kaga wannan akwai tausayawa, akwai kuma gudunmuwa, wanda galiban an fitar da dokar cewa gwamnati za ta baka bashi yanzu ba za ta wuce single digit ba.
Eh. Akwai tausiya. Mm. Me sun gudu?
Single digit shine ribar da za a karɓa wajenka ba lambobi biyu ba ne za a haɗa daga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mm. Mm.
Digit nawa ne?
Tara kenan.
Ɗaya kenan.
Eh, shi.
In ka ce 1, in za ka rubuta 1 harafi ne za ka rubuta?
Guda ɗaya.
Ɗaya.
Eh.
In za ka rubuta 10 harafi ne za ka rubuta?
Guda biyu.
To shine sun abin da double digit.
Okay.
To duk ribar da gwamnati ta karɓa a wajen ƙananan mutane yanzu digit ɗaya ne, daga 1 zuwa 9 kaga duk harafi ɗaya ne.
Eh. Mhm.
Amma akwai mu'amala da kuma za a haura a ce kamar kaso 15 cikin 100, kaso 25 cikin 100, kaso 20 cikin 100, wannan shine double digit. To wannan kuɗin da ya ce zai ware domin wannan masana'antun da za a kalla manufacturers nan 75, an ware ma kowace masana'anta cikinsu naira biliyan 1
Mhm.
domin a je a karɓi wannan kuɗaɗen a amfana da su. Sannan ya sake ware naira biliyan 125,
125, na'am.
biliyan 125 domin ƙananan masana'antu su kuma da matsakaita masana'antu waɗanda ake ce ma small scale and medium, small scale and medium enterprises.
Mm. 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 Mm.
In za ka iya haɗe za ka ce ƙarƙashin ma'aikatar Samedan kenan.
Mhm.
Watan za a ware waɗannan kuɗaɗen biliyan 125, ya in za a sake kasa ba su zai zama kenan biliyan ko miliyan sau miliyan, miliyan 1000.
Miliyan 1000 so 125.
To kaga ya zama nawa kenan? An tafi lissafin malala gashin can ba lissafi kenan.
Eh, shi eh, eh,
To waɗannan mahaukatan kuɗi da kaji ana faɗi, gwamnati ta riga ta tanade su, sakin za ta yanzu.
eh. Mm.
Biliyan 125 za a ba da bashin su ma za a biya za cikin wata 30 da wata 12 zuwa wata 36.
Da biyar. Mm. Mhm.
Kaso na biyu kuma zai zama wata 60 za ka biya wannan kuɗin. Kaga kusan shekara 5 za ka yi kana biyan wannan kuɗin.